Ba abin da na kasa fahimta har yanzu shine wa ya tara taron nan ne. Dan wato ni dai a bayanan da na saurara na su a Malam Kabiru Gombe da su Malam Abdullahi Balalau da wato wannan muhadarar da Izala ta yi a Abuja, har yanzu ni ban ji an ambaci ga wanda ya zai ɗau nauyin taron ba. Akwai abin nan Dr. Jalo Jalingo, wanda shine shugaban malaman Izala ɓangaren Kaduna, ya yi wata hira a ciki yake cewa wato Mele Kyari, MD ɗin NNPCL, shine ya fara kawo maganar, ya tara su har ya yi bayanin yadda da shi aka yi taron da su Malam Abdullahi Balalau ɗin da Malam Ibrahim Dahiru Bauchi, Malam ɗan gidan Sheikh Dahiru Bauchi kenan, da sauransu, ya gabatar musu har ya sa musu bidiyo ya ce yadda ake a Indonesia. Amma kuma Daily Trust sun yi hira da shi wato Mele Kyari, shi kuma ya ce shi wato ba shi ya faɗa da bakin shi, mai magana da yawun shi ya ce kwata-kwata ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da maganar. Sannan kowanne daga malaman nan zai ce gayyato su aka yi kuma suka ga abin mai kyau ne. Haka Izala suka ce, haka Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ya ce, amma waye gayyato sun har yanzu ni na kasa fahimta. Abu na biyu, edita, bari in yi a gurguje abubuwa guda uku. Abu na biyu, idan wato mutanen ɗariƙar Ƙadiriya ko Tijjaniya suka ce za su yi taro irin wannan, abu ne yake a fili, dama sun kan yi tarika kala-kala daban-daban. To amma idan Izala ta zo ta ce za ta yi taron nan, sai ka ce to ina matsayarku akan tarurruka da ake a baya kuna cewa biɗa ne? Tunda ko kana so ko baka so, da farko dai Quran Festival yana nufin bikin Qur'ani. Daga baya aka canza sunan aka mai da shi Quran Convention. Na ga wasu na mai da wannan convention din kamar taron siyasa ne ake kira convention, ko kuma taron da ya kwana 5. A in ka duba dictionary, gagarumin taro babba ko na wanne ko ne ko na addini ne za a iya kiran shi convention. Amma abin da Malam Abdullahi Balalau yayi bayani yayi kama da festival ne, da biki yayi kama.
Ka san fa har jam'iyyar siyasa an yi a Najeriya mai suna National Republican Convention. NRC.
Amma kaga bayanin da shi Malam Abdullahi Balalau yayi cewa yayi za a tara waɗanda suke karatu daban-daban, masu karatun gargajiya su yi gargajiya ya kira shi, ya ce masu karatu da tajwidi, ya ce masu karatu irin na Yarabawa. Kaga wannan wato zaka ce biki ne za a yi na Alƙur'ani. To sai ka ce 'yan ɗariƙa za su iya wannan, don dama sukan yi bukukuwa kala-kala wanda 'yan Izala suke tuhumansu a kai da cewa biɗa ne. To sai ka rasa to ina
Babban musaffa za a yi kenan.
Me ake so a yi promoting?
Babban musaffa za a yi ne kenan ko me?
Za a koya wa mutane tajwidi, bulama ba tajwidi ake so kowa ya koya ba.
A masallatai ake koyar da tajwidi? An taɓa tara mutane a Abuja an koya musu tajwidi?
A tun da an ce za a yi na gargajiya, a yi na zamani, a waye na Yarbawa, maybe ko musaffa ce babba gaga.
Za ka iya to kila musaffa ce, amma wato abin da zamu kira shi a nan ai kaga kamar abin nan show ake kiran shi ko menene, ka zo ka yi displaying abubuwa kala kala, kowa ya
Kamar fashion show ne haka ko na
kamar fashion show ko film show da ake yi, ko za ka iya kiran wannan kamar Quran show za a yi a bayanin da Malam Abdullahi Balalau ya yi. Amma babban abar tambaya ita ce maganar tarurrukan da suke tuhuman 'yan Izala, 'yan ɗariƙa idan suka yi cewa biɗa ne, sai ka rasa to ita wannan. Kuma ni na ji jawabin, ni dai a jawabin ban ji ayoyi da hadisai da aka saba kawowa ba, sai a ce ai an yi a Indonesia ma, sai a ce malam wane ma yana ciki, malam wane ne zai shiga biɗa, malam wane ma yana ciki, malam wane ne zai shiga biɗa.
Kuma
ita a rayuwa, edita, a consistency ya fi komai daɗi, wato ka zama ne wanda an san ka akan wani abu baka canza akan wannan abun.
Haka.
To amma in ya zama ka zama inconsistent, nan kayi tufka, nan kuma kayi kamar ka warware. To.